A yayin ziyarar da Bakandamiya TV ta kai a asibitin Sarki Yahaya da ke garin Birnin Kebbi, ta ci karo da wata ƙungiyar matasa mai suna Gese Youth Empowerment Mobilization, wadda ke gudanar da rabon abinci da ruwa ga marasa lafiya da ke kwance a asibitin. Shugabannin ƙungiyar sun bayyana cewa wannan tallafi wani ɓangare ne na ayyukan jin ƙai da suke yi domin taimakawa al'umma, musamman a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. A yayin rabon abincin, maza da mata mambobin ƙungiyar sun tabbatar da cewa sun raba abincin ga marasa lafiya da kuma wasu mabuƙata da ke cikin asibitin domin rage musu wahala. Da yake jawabi, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar, PRO na ƙungiyar, ya bayyana cewa ƙungiyar tana gudanar da ayyukan jin ƙai a sassa daban-daban na jihar Kebbi, kuma tana samun nasarori da dama wajen taimakawa al'umma. Ya ƙara da cewar ƙungiyar za ta ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyukan alkhairi, musamman ganin halin da wasu marasa lafiya da iyalansu ke ciki a asibitin.
Mun kawo wannan sadaka ne domin Allah, domin mutane mara lahiya wanda ba su da lahiya kuma ba su da ƙarfi. A madadin ƙungiyarmu mai suna Gese Youth Empowerment Association, wadda take ƙarƙashin Honorable Bashar Abubakar Shamaki, Gese Phase 1. Mun kawo wanga tallafi ne ba don komai ba sai don domin Allah. Babu wanda ya bamu tallafi, amma mun yi ne ƙarƙashin mai girma gwamna da kamawar shi da irin gudunmuwar da yake bayarwa da kuma son ci gaban siyasar mai girma gwamna. Muna yin haka ne duk shekara in ta zo. So wagga shekarar ma ga ta zagayo kuma mun kawo, insha Allah. Da ni da
Wani kira za ka yi ga sauran ƙungiyoyi?
Eto, ina kira ga sauran ƙungiyoyi da su mai da hankalinsu wurin ci gaban tafiyarsu, ko ba haka ba ne? Saboda kuma ƙungiya ba a yin ta dole sai da haɗin kai. Ya kamata a ce su haɗa kai, ko da ba a ce an ba ku wani abu ba, ya kamata a ce kun sa wani abu naku ku yi don ci gaban ƙungiya, saboda ƙungiya ta ci gaba to al'umma.
Haka kuma Ahmad Salisu ya bayyana jin daɗinsa kan yadda ƙungiyar ta samu goyon baya, yana mai cewa suna samun taimako daga hannun gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, domin tabbatar da jin daɗin al'umma.
Wallahi wannan wata ne mai albarka, wata ne mai rahama. Dama muna da ƙudurin idan wannan lokaci ya zo wanda al'umma da dama suna neman a tausaya musu, to insha Allahu muna da burin abubuwan da za mu ɗan yi waɗanda a taƙaice za mu ɗan yi kaɗan daga cikin iyakacin ƙoƙarinmu. To bisa ga izzar Allah da kuma yadda Allah ya nuna, mun yi ƙoƙari mu nan wannan ƙungiya mai albarka, mun haɗa hannu da hannu, mun haɗa ƙarhe da ƙarhe, mun taho mun yi wasu abubuwa waɗanda za mu ga cewa ya za a yi mu taimaka ma mutane kuma mu tausaya musu ƙarƙashin wannan ƙungiya. Kuma wannan ƙungiya, alhamdulillahi, ta yi tattaki ta shigo nan da Sayahaya domin me? Domin ta raba abinci zuwa ga marasa lafiya saboda Allah da kuma wannan wata mai alfarma da muka shigo, domin Allah Subhanahu wa ta'ala mu kuma ya saka muna da alkhairi bisa ga abubuwan da muka yi, kuma Allah shi biya mu. Kuma wayannan abubuwan muna yin su ne ba don komai ba domin ci gaban Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu na jihar Kebbi, domin shi mun ka kwaikwaya daga kaɗan daga cikin halayyarsa, saboda ba ya da wani buri illa ya ga ya tausaya ma al'umma, ya yi ma mutane abubuwan da suke buƙata. A taƙaice dai zan iya cewa to muna godiya.
A ƙarshe, wasu daga cikin marasa lafiya da ke asibitin Sarki Yahaya sun nuna matuƙar godiya ga matasan ƙungiyar bisa kyakkyawan aiki da suka ce yana ƙara ƙarfafa haɗin kai da taimakon juna a tsakanin al'umma. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.